Assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baki masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa bakin da muka gayyata dama a karon fari tanci daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni kamar saurare don su kira su fara tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Juma'a, 10 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, wato da uku miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko akwai buƙatar shirin gwamnati na ba da rancen miliyan 75,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5? Wannan shine batun da za mu duba, ko akwai buƙatar shirin gwamnati na ba da rancen miliyan 75,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5. Wannan shine batun a ɗakin gabatar da shirye-shirye kai tsaye kamar yadda kuke kallon mu da saurare, tare muke da Malam Abdullahi Muhammad Garba, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya, da kuma Salisu Abdullahi Asfawa, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi siyasa da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya. Muna muku barka da kasancewa tare da mu. To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko akwai buƙatar shirin gwamnati na ba da rancen miliyan 75,000 ga 'yan Najeriya miliyan 1.5? Batun kenan za mu karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashi shirin na cewa a Laraban nan ne gwamnatin tarayya ta kaddamar da shirin ba da tallafi na ƙanana da matsakaitan sana'o'i, kamar yadda haka yake cikin ƙudurin sabunta fata, wato Renewed Hope, na gwamnatin shugaba Bola Tinubu da ya alkawari tun lokacin yaƙin neman zaɓe. Shirin wanda aka kirkira da zummar ci gaban ƙanana da matsakaitan sana'o'i zai kai ga 'yan ƙasa talaka mutum miliyan 1.5 da za su ci gajiyar naira 50,000 50,000 kowannensu, kamar yadda gwamnatin ta sanar. Shirin wanda zai lashe kuɗi da suka kai naira miliyan 75,000, uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ta kaddamar da shirin a fadar shugaban ƙasa da ke nan Abuja. Da take magana wajen kaddamar da shirin, ministan jin ƙai da walwalar 'yan ƙasa Dr. Betta Edu ta tabbatar da cewa waɗanda su amfana da shirin za su samu tallafin rance na kasuwanci da ya kai 50,000 kowannen su bayan rajista kamar yadda aka gindaya. Wannan da ya ce wata yana daga cikin ajandar shugaban ƙasa Bola Tinubu na yaƙi da talauci da kuma haɓaka tattalin arziki, musamman ci gaban ƙanana da matsakaitan sana'o'i a faɗin ƙasar nan. Wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma kamar yadda muka ambata, ko akwai buƙatar shirin gwamnati na ba da rancen miliyan 75,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5? Batun kenan, kuma kai tsaye zan je ga Malam Salisu Abdullahi Asfawa. Abdullahi Asfawa, an ji ministar jin ƙai da walwala al'umma ta Najeriya Dr. Betta Edu tana tabbatar da cewa a shirin gwamnati da aka kaddama a Laraban nan 'yan ƙasa mutum miliyan 1.5 za su ci gajiyarsa, inda ake fatan idan an yi rajista an tabbatar da an cika dukkanin ka'idojin da ake da buƙata, mutum zai samu rancen 50,000 don haɓaka ko bunƙasa ƙananan sana'o'in wato kasuwanci da al'umma ke yi. Menene wannan wato muhimmancin wannan shirin a halin da ake ciki a ƙasar nan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Sadiq, ka san mu a al'umman ƙasar nan muna da ainihin wato kawo nazari masu kyau, amma wurin aiwatarwa nan ne muke da matsala. Wato wannan tsari da tunani da suka yi tsari ne mai kyau. To amma aiwatarwa abin ya je ga waɗanda aka yi niyya a kansu shine matsalar mu a matsayinmu na waɗanda muka san abubuwan da ya faru can baya, kamar irin su Trader Moni. Mun ga abin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa aka bankaɗo lokacin nan, sakamakon wato al'amarin kusan ma bai shafi al'ummanmu na arewa ba. Kuma alhali so da yawa za ka ga in aka ce maganar harka ta siyasa ce a ƙasar nan ko neman ƙuri'a ce a ƙasar nan, za ka ga ana waiwaye ne Ga 'yan arewa, amma wurin cin amfani na ainihin gajiyar wato dimokuraɗiyyar a irin wannan al'amari zai sai ka gama a baya a baya. To ina so in amfani da wannan dama. Na farko mu ainihin gode wa uwar gidan shugaban ƙasa da kuma ita ministan jin kai akan wannan ƙirƙirar wannan tunani da suka yi. To muna kuma ainihin ja hankalinsu su tsaya su jajirce da waɗanda suke kewaye da su, su tabbatar cewa wannan al'amari ya je ga ainihin waɗannan mabukatan a duk faɗin ƙasar nan. Ya kasance a yi tsarin ba wai a ce ga jiha-jiha ba, a yi tsarin ne ga kowane gundumomi na ƙasar nan. Muna da gundumomi 8,813 a ƙasar nan baki ɗaya. Sai a yi tsara cewa kowane gunduma ga irin adadin jama'an da za a ware a basu Wannan tallafin.
wannan tallafin.
Sannan a tabbatar da cewa waɗannan akwai comprehensive, ainihin akwai cikakken bayani a ainihin waɗannan wanda za a turo sunayensu don a basu wannan tallafin ta hanyar katuttukan zaɓensu. An san cewa ta wannan katin zaɓe fa, ko da wasu ba sa son su ji wannan zancen, dole mu faɗa, saboda a mu ɗan arewa ana mana ƙafan baya sakamakon rashin amfani da katin zaɓen nan. Yau in aka ce fito a fito a yi zaɓe, talakawa mu talakawa mu muka fi fitowa yin zaɓe ranar zaɓe. Da iyayenmu tsofaffi, za ka ga wata ma tana fama da sanda ne, haka za ta dogara ta zo fagen zaɓe ta yi zaɓe. To menene zai sa kuwa ba za a bi ta inda aka hau sai a bi a sauka? So da yawa da wasu za su yi amfani da national ID card, suna iya amfani su suna iya claiming kuɗaɗen mutane biyu uku.
Zan sake zuwa gare ka S-Power. Honorable Abdullahi Garba Muhammad, kamar yadda Honorable S-Power ke faɗi, gwamnatin tarayya ta kan bullo da shirye-shirye, sai dai mafi aksari a waɗanda ya kamata a ce sun ci gajiyar shirin su ba labari kaɗai suke ji. Wannan ko ya faru lokacin tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta bullo da shirye-shirye irin waɗannan da tallafi da ba da rance don bunƙasa ƙanana da matsakaicin sana'o'i da sauran ma shirye-shirye na haɓaka aikin noma. A mafi akasari mutane suna kukan labari kawai suke ji, ba sa gani a zahiri. Da yake gwamnatin shugaba Bola Tinubu a wannan Laraban ta kaddamar da wannan shiri da ba da rancen 50,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5, shirin da zai lashe miliyan 75,000. An ce gaba kaɗan za a tabbatar da cewa an fito da hanyoyin da kowa zai biya ga ya samu waɗannan tallafin kuɗaɗe. Ta yaya kai kake ganin za a tabbatar da waɗannan kuɗaɗe miliyan 75,000 sun kai ga talaka 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5 kamar yadda gwamnati ta yi alƙawari?
To alhamdulillah Malam Sadiq, kamar yadda kai ke wannan bayani, kullum aka kawo abu sabo sai ga kamar akwai bukatan a yi ƙara bayani a kansa, amma wannan ba sabon abu ba ne. An yi shi a gwamnatin Obasanjo, an yi shi a gwamnatin Yar'adua, an yi shi a gwamnatin Buhari, yanzu ana maganarsa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To abin da yake faruwa shine duk hanyar da aka ga cewa za a iya yaudaran 'yan Najeriya da wani abu da kaso da bai taka kara ya karya ba, sai a zo a ce a raja'a kansa, a ce wai shi ne abin da ya dace a yi.
Amma to Malam Abdullahi, 50,000 ai ba ƙaramin kuɗi ba ne, mutum sai iya jin jari da shi.
Idan ka duba 50,000, sai ka duba mutanen Najeriya miliyan 300 da wani abu ne.
Miliyan 200 da wani abu.
Miliyan 200 da wani abu. To a miliyan 200 da wani abu ka ɗau miliyan 1, ba ka ɗau kashi 1% ba ma na mutane.
To amma ya ɗan rage ko?
To wannan maganar ragewa ko ba ragewa duk ba shi ba ne, maganar a aiwatar da abu a amfana da shi. Maganar 'yan Najeriya 'yan Najeriya ne. Ba wanda za a kawo program a ce ba ɗan Najeriya ba, ko sai kawo ka cika wata ka'idan kawo wata takardar rajista ko takardar zaɓe ko wani abu. Maganar shi ne ya za a yi wannan program ya succeed, wato ya nasara. Ya zai nasara shine in gwamnati bata fitar da wani template, wani tsari da zai kai a yi nasarar nan ba, ko an fara program ɗin nan ba abun da zai kawo illa kace na ce.
Me yasa ka ce haka?
Dalili ko shine wato a kullum an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Ba za a nemi wanda suka ƙware wajen wannan ayyuka na tabbatar da cewa an aikata shi yadda ya dace ba.
Sai a kawo mutanen da 'yan ɗari ruga. Misali, ni na yi aikin abubuwa na program na cooperatives da program na al'umma da program da yawa wadda mun yi abubuwa da yawa.
Da suka shafi ƙungiyoyi.
A jiha ta na training mutum 300 da wani abu, gwamnati ba bata sani ba. Ba kuma wani mai kuɗi da ya sani, kuma kan sana'o'i daban-daban iri-iri sun kai 30. To amma wato a Gombe kenan nake gama. To abin da nake so gane shine idan ka fidda abu wanda ba shi da program, ba shi da tsari, ba inda zai ci.
Menene rashin tsarin wannan shirin?
Rashin tsari shine tukun daga farko wanne irin abu ne aka yi a gundumomin nan. An je an yi sensitization, an nemi hukumomi na anguwanni, an nemi hakimai, an nemi sarakuna, an nemi 'yan siyasa, an nemi 'yan kasuwa, an nemi yadda za a yi mutane su gane muhimmancin amfanin wannan 50,000 nan a gare su. Wani wanda ba shi 50,000 ɗin zai je ce fa gidansa ne kwana ɗaya biyu ta ƙare. To ina so ka gane duk abun da ake program a ƙasar nan ba program ba ne marasa kyau. An yi NDE, NDE mai kyau ne, amma a ƙarshe ya ta zama an zo an yi program na rural development mai kyau ne. An yi magana wani banki na lokacin wata gwamnati ne na rural banking, abubuwa ne masu kyau, amma ya suka ƙare? Babu su, ba labarin su, ba wanda suka yi su ma balle wanda suka tsara. To saboda haka ina so in tabbatar maka duk abin da baka yi gini ba, foundation din shine in za ka yi gini ba ta sama za ka fara ba, daga ƙasa za ka yi tono, ka sa rodi, ka sa siminti, ka sa dutse, ka yi foundation, ka shirya abu wanda za a yi shi yadda hankali zai kama.
Malam Salisu Abdullahi, ina zo gare ka. A watan Oktoba da ya gabata, gwamnatin tarayya ta kaddamar da shirin ba da tallafi na 25,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 15 don rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur da ita gwamnatin tarayya ta yi. Kuma shirin tallafin na watan Oktoba da ya gabata da aka kaddamar zai kai watanni 3 ana yin shi, da aka kiyasta kowane ɗan Najeriya cikin mutum miliyan 15 da za su ci gajiyar shirin za su iya samun 75,000 biyar. Wancan shirin har zuwa yanzu wasu suna cewa ba su hanyar da za su same shi ba, wasu ma suna kukan kawai dai suna ji a kafafen watsa labarai, su gani a talabijin, su ji a rediyo, su kuma karanta a jarida, amma ba su samu wasu hanyoyi sahihai da za su bi samu wa'incan tallafin na baya ba. Da yake ga wani sabon shiri, a lokacin da ake korafi a shirin da ya gabata, me kake ganin gwamnati tarayya za ta yi don sanar da 'yan Najeriya cewa waɗanda suka cancanta kuma 'yan ƙasa ne, 'yan kasuwa da suke da buƙatar rancen tallafin 50,000 ga hanyar da za su bi je samu wannan kuɗin? Me ya kamata gwamnati ya kan haka?
Assalamu alaikum. Wato abin da ba daɗi, abin ba daɗi. Wato sai ka ga a ce wai rijiya ta ba da ruwa, guga kuma sai ta hana. Wato Man Sadiq, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da yawa waɗannan tsare-tsare, kamar inda shi babban wa'ana Malam Garba yake magana, za a samu wasu ne za su zo as if they are professional wurin tsare-tsaren waɗannan abubuwan, amma za ka ga interest ya zo ya mamaye al'amarin.
Malam Abdullahi To Malam Abdullahi, wannan zai kawo mu ga buƙatar a ce shugabannin al'umma na siyasa da addini da gargajiya sun shigo cikin shirin kenan. Misali a ce a ƙaramar hukuma, misali an ɗauki shugaban ƙaramar hukuma ko shugabannin jam'iyya ko waɗanda suke riƙe da mukaman gargajiya da malaman addini na Kirista da Musulunci su shigo ta yadda za a nemo waɗanda suka cancanta a ba su kuɗi. Idan aka haka, kana ganin za a kai ga nasara?
A gaskiya idan dai har su hukuma ainihin federal government za ta dawo kamar inda na yi magana ne can baya, a bi ainihin ward by ward, gundumomi kenan ko? Sannan kuma a dubi akwai shugabanni a siyasance na wannan kowane gunduma, akwai kuma hakimai da akwai dagatai, akwai kuma security operatives waɗanda za a yi merging ɗinsu.
al'umma
Ba wai ko kai ɗan jam'iyya kaza ba ne, kowane jam'iyya ne kai shugaban jam'iyyar ne, a sa ka cikin wannan kwamiti, a sa ainihin wato hukumar farin kaya cikin kwamiti ɗin, a sa kuma ainihin wato su sarakuna masu unguwanni a sa su cikin kwamiti ɗin. To duk yadda za a yi wannan abun nan, idan an ce an kawo mutane 100 ne wannan gunduma za su kawo, to.
Fa wannan abin dole ne ya yawo cikin wannan abin nan. To ko da yake ɗazun na yi magana, sai na ga shi babban yaya yake maganar ba sai a yi amfani da katin abin nan ba. So da yawa duk abin da za ka kawo wa gwamnati ka ce da ita ga matsalarta, to tana da buƙatan ka bata solution ya za ta samu matsala a kai Akan wannan abu.
akan wannan abu.
Amma idan ka ce ga matsala ne, kai korafi, ba ga inda za ka a samu mafita ba, to ai aiki kuma ka ba su.
An yi ba da.
Idan aka haɗu da daƙiƙan waɗanda suke kewaye da su, haka za a sake koma gidan jiya. Shi yasa mu muke kallon cewa yin amfani da katin zaɓen nan, saboda yau alal misali katin zaɓe ga shi kenan.
Kana yau da haka kenan.
Kaga wannan kati ne na ɗan ƙasa ko? To kati amma bai ɗauki, bai nuna inda nake ba.
Amma
Bai nuna garin da nake ko na abin nan ba. Sai an shiga cikin system sannan za a ga wannan detail. Amma a wannan katin zaɓe da an duba saman code ɗin nan, idan aka ilmantar da mutane, an san cewa daga wani jiha ne wannan katin, daga wani local government ne, daga wani gunduma ne, daga wani akwati ne.
To Malam Abdullahi, waɗanda ba su da katin su kuma za su amfana?
Waɗanda ba su da katin, ai wannan process is ongoing.
Sai su je su yi katin gage ne.
Sai su je, ai, duk wannan shekara 18 yana da hakki ya samu wannan katin, ko ba haka bane? Sannan adadin mutanen da suka yi zaɓe a ƙasar nan miliyan nawa ne wancan zaɓe da ya gabata? Tallafin nan ya kai adadin waɗanda suka yi zaɓe? Tallafin da aka ce za a bada? Ko su wa suka zaɓi shugaban ƙasan? Masu katin zaɓe ne, haka ne? To sai a fara da su, inda adalci. Gobe idan ka ga an fara, a matsayinka na mai kishin ɗan ƙasa, Sai ka je kai naka, saboda idan kana son a canza gwamnati, ba shi wa sai da katin zaɓe.
za ka je kana. Masu kallon da saurare, kada a shafa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko akwai buƙatar shirin gwamnati na bada rancen miliyan 75,000 ga 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5. Wannan shine batun da muke dubawa. Kuna jin mu da kallon mu kai tsaye ta da bakin namu, Malam Abdullahi Garba Muhammad, mai shari da nazari kan harkokin da suka shafi siyasa da cigaban ƙasa, da kuma Salisu Abdullahi Asfawa. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake komawa ga Malam Abdullahi Garba Muhammad jirgin wani batu mai muhimmanci da kuma sani buɗe layi kamar da jin ra'ayin masu mu, da fatan za a dakace mu. Tuba da barka mai dawa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya Yau. Muna duba ko akwai buƙatar shirin gwamnati na bada rancen miliyan 75,000 ga 'yan ƙasa mutum miliyan 1.5. Wannan shine batun da muke dubawa. Zan mu yi Malam Abdullahi Garba Muhammad, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu. Malam Abdullahi, kafin mu shakata na ji Asfawa yana tabbatin katin zaɓe, katin zaɓe. Kaga shi ya ma fito da katin nashi zaɓen, kila ko yana yawo da shi ne, idan an buƙaci a rijista cikin gaggawa zai nuna shi ma ya rijista. To amma Malam Abdullahi Garba, na ji wasu na cewa ya kamata ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar jin ƙai da walwala ta Najeriya ya zamana ta fitar da wasu ma'aunai da za ta yi amfani da su ga waɗanda suka cancanta su ci wannan gajiyar. Misali, a unguwa an san waɗanda suka fi kowa rauni, waɗanda da ƙyar ma suke samun abin da su ci a rana sau ɗaya ko sau biyu. Waɗansu an sani suna unguwa ba su da aikin fari balle baki, suna da matuƙar buƙatar tallafi na jari da za su fara kasuwanci ko da 10,000 ne, balle a ce an ba su 50,000. Kai da za a nemi shawarar ka akan wani ma'aunai ya kamata ya amfani da shi ga waɗanda suka cancanta su ci gajiyar wannan tallafi na rancen 50,000, wasu shawari za ka bayar?
Well, shawaran da zan bayar, saboda based on experience da nake da shi, ni a siyasa na yi chairman na ward, na yi chairman na local government, na yi sakatare na jiha, na yi mataimakin sakatare na ƙasa na jam'iyya. Kuma ward da na riƙe yana ɗaya daga cikin manya-manyan ward da ake kiransa Dawaki Ajiya a ƙasar Gombe. Kana chairman na ward, ba wadda baka sani ba ward ɗinka, wanda talaka ne, mai ƙarfi ne, marar ƙarfi ne, mai buƙata ne, ko wanda baya da buƙata. To maganan wai kati ko wani abu, yanzu misali akwai ƙungiya da na ƙirƙiro wanda ina ga kusan za mu empowering mutum sun kai 800,000. Ba na buƙatan katin wani, ba na buƙatar ka nuna wani NIN ɗinka ko wani abu. Mu muka san da za mu yi.
So idan har ciyaman na jam'iyya ko jam'iyyu ba za su iya gano mutanen da suke da buƙata a ward ɗinsu ba, ai ba shugabancin suke ba. Ni a lokacin na ciyaman na ward, kusan kowace ƙofa, kowane gida, kowane irin mutum da yake cikin ward ɗina na san yadda yake, na san lungunsa, na san matsalarsa, na san wanda ba su da matsala. To su mabukatan nan su fa ake fidda wani abu don su. Ba wai za a yi kamar yadda aka yi na Anchor Borrowers ba, a ɗauko manomi a takarda, a bashi kuɗi ya je ya wargaza kuɗi, ya ƙi yin aikin, ya komai, a zo ana wallahi tallahi ana ta zagaye zagaye. Magana in gwamnati za ta yi program, ta tsaya ta saurari masu hankali, masu ilimi, masu basiran da za a yi wannan abu. Akwai lokacin da aka ba mu tirela 10 na shinkafa.
Ko da kanku?
Aka ba mu mu raba mutane, ko kiyashi ba a kashe ba.
Ya kuka raba mutane?
Kuma mun raba ne based on mutanen da muka san suna da matsaloli, suna da damuwa, kuma mun ba su yadda za su cika fom da yadda za su ba mu sunansu da adireshinsu. Kuma mun raba a gundumomi, a anguwa-anguwa, a unit unit. Kowane unit an san mutanen da suke da bukatu. Wannan abu shine ake cewa adalci a siyasa. Ba wai ka baza kuɗi ko ka baza kaya a sama a raba a rabuwan ƙarya a watse a ce an taimaki mutane. Wannan ba taimako ba ne.
To madalla, masu sauraron mu suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmuwarsu kan batun da muke dubawa. Za a yi lalubar mu ta 08091127352. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Sai kake da mijin suka ce na gudu Michael wanda aka fi sani da Ibrahim Goro.
To madalla.
Ina wa bakin ka barka da shigowa.
Madalla.
Alhaji Sadiq, ba dan ba dan ba. Sai in ce amfani ba shi da wani amfani. Dalili na, Alhaji Sadiq, wani abin zai kare ne a aljihun wasu, za a azurta wasu ne. Amma sai da sun yi niyya za su yi, to su yi amfani, wani ba su shawara mai sauƙi ma, ba sai sun yi kati ya sun yi amfani da katin zaɓe ba. Su nemi ƙungiyoyi masu amfani da wayanda suke zuwa su yi allurar polio. Su je su taɓa su, su yi magana da su. Idan suka yi magana da su, su za su nuna musu gidajen mutane, su za su nuna musu talakawa, su za su nuna musu masu ƙaramin ƙarfi, su za su nuna musu ƙananan wayanda suke buƙatar tallafin nan. Amma Alhaji Sadiq, in dai wai dan a yi amfani ma da katin zaɓe ne, akwai mutane da yawa wayanda ina tabbatar maka da cewa za su je su karɓi abin nan fiye da sun fi ƙarfin wannan abin. Ni ɗin da nake magana da kai, talakan talaka ne, a cikin talakoki ma ka san akwai talaka. To ni talaka zero talaka ne.
To kai ma za ka yi rijista kenan. Kai ma za ka yi rijista kenan.
A'a, ni Alhaji Sadiq, ni ba zan yi ba, saboda ni na fi ƙarfin wannan kuɗin, ni ba ci ma zaune ba ne. Ba na so su bani kuɗin su ma 50,000, 50,000 ta min kaɗan. Da so samu ne a nuna maka yadda ake kama kifi ba yadda za ka ci kifi ba.
To madalla, muna godiya.
Yawwa, amma tun da sun ce za su yi abin da za su yi, to su je su yi, muna musu fata alkhairi, Allah ya sa, amma dai ni kan ban ga yadda za a yi a fitar da mutane daga cikin talauci ba. A kawo sauƙin rayuwa mana, a rage kayan masarufi da sauran wasu abubuwa a inganta su.
Madalla.
Aka ɗauka aka sa wayannan kuɗaɗen ya riga ya ishi al'umma.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske Ibrahim Mijin suka ce da gudunmuwarka, fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe sai mu koma ga bakin namu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan da ya tsara aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Albarnawi ne, ina da bai bayar da garin Gwarinpa.
To madalla, muna jin ka.
Na wasu da mana gare, a ga wani cewa za a tallafa wa mutane miliyan 1.5 kamar naira 50,000. Ya alfanun da yake, gaskiya ne a gani na gaskiya ba alfanu. Saboda ne zana siyasa, me ya kawo mata kullum za a tallafa musu? Abubuwan da ya kawo mutane suka zama talaka shi za a fara dubawa kafin na a taimaka musu. Yawan ni a matsayina ko kuma misali na ɗan Najeriya, ni yanzu ba buƙatar ka zo ka bani naira 50,000 ko naira 100,000 ko naira miliyan 1 ka bani, ba wani amfani za su yi ba.
To amma in ba ka da buƙata, Albarnawi, Albarnawi, kana tare da mu?
Ina tare.
In ba ka da buƙata 50,000, wani ma 10,000 yake da buƙata ya ja jari. Kaga in aka ce irin ra'ayin ku za a bi, ƙarshe za a tashi kowa bai samu ba kenan ko?
To malam, da abin da ya sa wayannan kuɗaɗe da inda ake za a ba wanda ya kamata a ba yana da matuƙar muhimmanci, amma ba wanda ya kamata a ba wa ake ba wannan kuɗi. Da ake aka nemo wa ƙasa tsaro, aka samu wanda yake da wadataccen al'umma da yanzu naira 50,000 wani aka ba shi aka ce ka je Ka ɗauko kaya daga kasuwa ka ɗauka ajiye shagon ka ba ka rasa kuɗin mota. Ya yi gado ka ɗauko na naira 30,000, na za ka fara cin abinci, na za ka fara shayi. Kawai ka san nan ka taimaka mana, in ba za su taimaka mana dan Allah da Annabi kar ku ƙara yi mana hawo.
To madalla, muna godiya Albarnawi kenan da ra'ayinka. Na san Espower dai ya san a amsar da zai bayar kan irin waɗannan ra'ayoyi. Zan ɗauki kira na ƙarshe saboda lokaci. Hello, da muke magana? Hello? Hello, kana tare da mu? To gashi layinka kuma yana da tafiya ba ma ka, da fatan an samu dama za a sake da mu ko za a same mu da mu je ra'ayinka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana?
Hello?
Hello, da muke magana?
Hello, kana magana da Muhammad Jafar.
To muna jin ka a gurguje.
Da fatan mun ke lafiya.
Ba da muna jin ka.
Masha Allah, da mu a kan batun da muke tattauna kamar yadda wanda ya sauka a ɓangaren kuɗin da ake magana 50,000. Muna ganin kayan masarufi ne don dance da ce an sauko da su. Mun gara mun samu shigo a lungu da sako. Muna samun rahusa.
To madalla, muna godiya da ra'ayinka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Honorable Abdullahi Isfawa, ka ji ra'ayin masu rare, kuma na ga ga alama mutane ba su ma wani gamsu da cewa wani zai yi wani tasiri ba. Me za ka ce ka ra'ayi masu rare?
To, ga ka san kowa da irin hangen da yake ma al'amarin. Ai mun soma wannan zance tun farko, wato babu mugun sarki sai mugun bafaji. To muna fata dai wannan al'amarin dama rashin ƙaddamarwa ba wai wani lokaci ba wai ba a miƙawa ba ne. Ana miƙawa amma abin ya tabbata ya je hannun mutanen da ya dace shine babban matsalar. To saboda haka kamar waɗanda wasu suna ainihin kokawa akan bai ma ba shi ma da amfani, an cire tsammani akan wannan al'amari. Shi al'amari za su kwashe ne su azarta kansu.
Ko an yi wasu za su kwashe da makamanci irin waɗannan bayanai.
To dai ai muna tattaunawa nan, su kuma hukuma suna shauraro. Mu muna fata hukuma wannan karon za su ɗau mataki, wato ingantaccen mataki wurin kulawa da irin dukiyar da za a fitar da sunan al'umma. Saboda akwai lokacin da za su zo su waiwaya al'umman nan. Ba don komai ba shine wannan lokacin ne lokacin hisabinsu.
Hisabinsu.
Eh, lokacin hisabi kenan. Yawwa, saboda haka muna ainihin kira da ainihin ita hukuma su tabbatar cewa wannan dukiya da suka fitar a kan al'umma ne, su yi bibiya su tabbatar cewa wannan kaya ya je ga hannun al'umma kafin ranar hisabi ya zo. Saboda ranar hisabi shine idan aka zo za a sake maimaita wata zaɓen. Eh? Idan talaka ya samu zai faɗa ya samu, ba sai ya kawo mai kamfen ba. In bai samu ba zai faɗa bai samu ba. To abin da ya kamata tun da dai Allah ya sa suna dama na hannunsu, to su yi amfani da wannan dama su tabbatar da shi.
Don tabbatar da shirin ya kai ga wayanda aka yi da su.
Yawwa, kaga kamar yanzu na in ni ne wannan irin kuɗaɗe za
A ce misali a ɗauki miliyan 100 an baka, wace ne za ka
Yawwa. To abin da zan tsaya zan duba shine akwai mata waɗanda mazajensu suka rasu a unguwanni suka bar su da 'ya'ya suna fama da su.
Na'am, a unguwanni kenan.
To irin waɗannan za a nemo a ba su wannan tallafi. Kuma za mu roƙi gwamnati ba wai rance ba ne wannan kuɗin, ya kasance kyauta ne, babu maganar rance. Eh, babu batun rance, yan 50,000 ko 100,000, babu batun rance. Ko ba gaskiya ba, a ba su shi kyauta cikin baitulmalin gwamnati ne, amma ba rance ba. To aka haka to shi ne. Sannan kuma batun maganar rage da raɗaɗi, to muna neman gwamnati ta gaggauta yin abin da duk za ta yi a maganar boda ɗin nan, a shigo a sa ainihin hukumar NJE da hukumar ainihin NAFDAC da ainihin manyan hukumomi masu kula da ainihin ingancin kayayyaki da zai shigo ƙasar nan. A sa su a cikin bakin boda, a kuma gaggauta sako abinci na waje idan har ingantacce ne ya shigo ƙasar nan don a samu sauƙi.
Don a samu sauƙi. Malam Abdullahi Garba, a lokacin da take bayani wajen kaddamar da wannan shirya fara shugaban ƙasa, ministar jin ƙai Dr. Betta Edu ta tabbatar da cewa wannan yana daga cikin shirye-shiryen da za a ci gaba da bullo da su ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Tinubu don yaƙi da talauci da fatara a Najeriya. Sai dai bayanan nata na zuwa ne a lokacin da 'yan ƙasa ke ci gaba da ɗanɗana kuɗar su saboda yadda ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa bayan janye tallafin man fetur.
Wanda ya jawo 'yan ƙasa suke ganin ire-iren waɗannan shirye-shirye masu kyau ne. A maimakon a ce za a bana raba 50,000 ko ɗari ɗari ko 25,000 wanda ba lalle kowa ya samu cikin wanda aka tsara samu ɗin ba, kamata ya zuba kuɗaɗen a cikin kasuwa ta yadda taliyar da ake sayowa 550 aka zuba tallafin kila ta koma 300, mutane za su ji sauƙi a ko'ina. Shinkafa da take 1,300 in aka zuba waɗannan kuɗaɗe a farashin shinkafa kila ta koma 800, mutane a ko'ina za su ji su gani kuma su gani a ƙasa. Kan me ra'ayinka ga wannan batun?
Ni ra'ayina shine na farko, duk abin da aka baka ka yi, to ka tabbatar da adalci da gaskiya.
Masu rabawan kenan.
Masu rabawa. Domin yanzu Malam Sadiq, idan kana so ka raba ba ma mutum miliyan 1, mutum miliyan 50 abu, kana ɗakin nan yanzu lokacin technology ne, za ka yi analysis, za ka fidda alƙaluma, za ka fidda komai na mutumin da yake ƙasar nan da kake ga ya kamata a taimake shi. Kuma za ka iya isa gun mutanen nan a lokacin da ya kamata ka isa gurinsu. Misali, mun taɓa yin wani program, muna iya reaching mutum 100,000 a cikin minti 30.
Ta wace hanya?
Ta hanyar saƙonni na MTN, na wayoyi, na layuka.
Ta wayoyi kenan?
A kamfen lokacin mun yi wannan aikin. Saboda haka ni ina ga kaman irin ƙararraki da 'yan siyasa suke yi na yaudara, na ƙarya, na yaudaran al'umma, wannan ba daidai ba ne. Domin a kullum ya za a yi ka sayi mota wa sanata na miliyan 100 da wani abu, ka zo kana ce mun ka ba wani 50,000 har kana ga kaman ka burge ni. Ni baka burge ni ba, saboda baka mu abin da nake so ba. Shi wanda ya zaɓen nan yana wahala, yana shan wahala, ya rasa yadda zai yi, sana'ar babu ko ba yadda zai yi, yana nan yana ta fama, amma yana ma biyayya kuma ya ji ya maka zaɓe. Amma ka ɗau wani hidima ka wani wanda shi ina kana tunanin ma ya za ka yi da shi. To saboda haka magana ne na ilimi, magana ne na zamani, magana ne na technology. Idan mutane ba san ya za su yi harka ba, su bar wanda suka san harkar su yi ta. Idan mutum ya zo ya ce maka zan baka 50,000, sai ka ga tukun yana da 50,000 ɗin da zai baka, kuma in ya baka me zaka masa, ko kuma wani aiki zaka masa. Amma za ka ga an zo an ce za a ba mutum 50,000 amma bashi. To 50,000 bashi ka ba mutumin da baya noma, matar mijinta ya mutu, ga yara ga komi, ba sana'a ba noma ba da za ta yi, ka ba ta 50,000 bashi, ta ina kake zama za ta biya ka 50,000 ɗin? Wannan mu ya kamata mu daina yaudarar kanmu. Ƙasar nan in za mu tsaya mu yi abu na gaskiya mu yi, amma in za a ci gaba da wannan yaudaran, to wannan abu ne wanda ba zai kai ga ba za a fi ɗa mai ido ba. Dalili ko shine idan kana misali wani ya kawo maganar masu folio, sun fi kowa sanin mutane a ƙasar nan. Idan ka kawo 'yan population, sun fi kowa sanin mutane a ƙasar nan. In ka kawo shugabannin jam'iyya da suke gunduma gunduma da unit unit, ba wadda ba sani.
Na ji wasu na cewa har da ma'aikatan ne ba su masu san ko'ina.
To mutanen NEPA ba gidan da ba sani ba, mutumin da ba sani ba, da wadda zai iya da wadda. Amma ka zo kana ce mun wai ai sai an kawo wani takarda, sai an yi wani cike-cike. Wannan dama ce wasu suke so don su yi a ringizon kuɗaɗen jama'a, su yi abin da suke so kamar yadda sauran gwamnatoci suka dinga yi, wadda yanzu an rasa ma inda za a yi, tunda yanzu ƙasar kusan an nemi a durƙusar da ita.
To muna fatan Allah ya kawo mana ci gaba da kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ake fuskanta a ƙasa baki ɗaya. Masu kallon da saurare, saboda lokaci iya nan za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a Yau da muka duba ko akwai buƙatar shirin gwamnati na ba da rancen miliyan 75,000 ga 'yan ƙasa miliyan 1.5. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu Honorable Abdullahi Asfawa, mai shiri da nazari kan harkokin da suke shafi siyasa da cigaban ƙasa, da kuma Malam Abdullahi Garba Muhammad, shi ma mai shiri da nazari kan harkokin siyasa da fafutukar cigaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Muna gode muku ƙwarai da gaske da lokacin ku da kasancewa tare da mu. Yanzu a madadin hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kamun ku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, nake muku fatan alkhairi, sai kuma Litinin idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.